Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
Mamunga ya halatta ga mata da miji, amma bai halatta ba gun 'yan mata da samari.
Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
Wasan mamunga duk Bahaushe ya yi shi, amma sanda ana yara haƙo aka yi shi.
Lokacin maza da mata tare ake yin shi, amma a lokacin an yarinta ce. Yanzu lokaci ya juya, lamari ya kwance, maza da mata zaure maduhu Ko hadisi take ɗauka ba ba Ƙur'ani ba,
suke kwance. bakin karatu ne na samari take ɗauka. Shawara ta a nan, iyaye sai ku ankara.
Diyar ku ta zamo haja, lamari ya ɓaci. Wancan a zaure zai dakuna, wancan kuma ɗaki. Ku shiga da fice na ɗiya mata domin abin yana da ban tsoro wallahi.
kusa nazari, Kafin ka farga sai ka ga ƴarka ta ciki.
Ni gaskiya idan zan furta ba na rufi, kana musu aboki je ka duba tarihi. Al'amarin ba iya ƙauye ba har da birni, abin da ke ban mamaki to ne ku sani.
Ƙaramar yarinya wai ta san daɗin namiji.
Shi yasa wasan al'adar Saɓanin shekarun baya ɗan kumfatina, maza da mata tare ake
Hausa an daina. ba dare rana. Wasan ƴar gala-gala
ana yi da juna, wasan ƴar ɓoye shi ma fa ana yi da juna, wasan ƴar jarabta shi ma ana yi da juna, wasa na mamun shi ma
ana yi da juna. Wasannin al'adar Hausa suna da dama,
tare ake yin su a da To yanzu zamani ya lallace, yayi ku sanya ankara Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
maza da mata. ga ɗiyan ku mata. Da an bi tsarin addinin Islama, to da ba a shan wuya al'umma.
Idan ƴar ka za ta yi zance da wanda ya sallama, ka fito da ɗan ƙaninta mai ɗan wayo Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
ƙalilan. To malam, al'amarin sai dai addu'a. Ko da ta fito da shi aka bashi na halawa, ba zai faɗi abin da ya gani ba. Ko ɗakin saurayinta ta je ba zai faɗa ba yara.
Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
Samarin da ke dakuna mata a zaure, ku daina ko ku rage kan lokaci ya ƙure.
Abin da ya sa na ce
ku daina ko ku rage,
mai zunubi 10 baya haɗuwa da mai ɗaya. Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
Da ka taɓa macen da ba muharramar ka bace, gwara a sama allura ta baƙin ƙarfe.
Lokacin da na ji wagga
hadisi na gigice, domin an ɗau taɓa mace yanzu shine wayewa.
Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
To Allah dai ya sa mu dace mu fi ƙarfin zuciya. Ni ban ci ba na ciki ba, amma ina kira.
A zakatun mu makara tsoron Rabbi Allah, maza da mata, yara da manya Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
har da iyaye. So zaure yanzu ake yin sa, maza da mata suke yin sa, zaure mai duhu ake yin sa, Dama mazo ya faɗa mana duk abin da ake ɓoyen yin shi ne saɓo.
wasan mamunga, wasan mamunga, wasan mamunga. Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
Wai in baka yin wasan mamunga, a wurin wace baka waye ba, samarin su ma haka suke cewa, Da Awiza ya je wurin Bilkisu ɗan kuntuna da ya gaba a taɓa ta sai ya ce bai ƙara zuwa.
wasan mamunga, wasan mamunga, wasan mamunga. Mamunga wasan mamunga, Mamunga ya halatta ga mata da miji.
Kai yawa. Ibro ma ya tuba ya daina, ɗan nazari ya yi aure ya daina, shi ɗan ibu da ma bai shiga ba, Shamsu Dolas da kai da Ubaida da ɗan sarauta ku zo ku sani ya ashir dakta shi ya aure.
wasan mamunga, wasan mamunga, wasan mamunga. Mamunga wasan mamunga, mamunga ya halatta ga mata da miji.
To duk mai yin wasa na mamunga, a cikin zaure shi da 'yan mata, Allah ya sa ya gane daina, Domin kuskure ne babba, duk abin da kai wa 'yar wani sai an wata ka.
wasan mamunga, wasan mamunga, wasan mamunga. Mamunga wasan mamunga,
Allah ya sa mu dace.